Me yasa wasu daga cikin maza ke walakanta mata? Kama budurwansu, kama matan aurensu. Alhaji Umar, me yasa maza suke walakanta mata, ba sa darajanta mata, ba sa mutunta mata, ba sa duba matan nan su ne sanadiyan zuwansu duniya? Me dalili, me yake kawo haka?
To, wannan tambaya ce muhimmiya wadda mu alhamdulillahi da muke musulmi, idan mun yi magana sauka aka yi daga kan gwadabe na addinin musulunci. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu yi rayuwa a cikin junanmu, musamman rayuwar auratayya ko rayuwar zamantakewa tsakanin mace da namiji. Abu ne da yake da kyakkyawar shimfiɗa, sannan kuma idan ka bi wannan shimfiɗar, to insha Allahu ta'ala zai zama ka tashi wato cikin saiti ba tare da wani ya wulaƙanta wani ba. Addinin musulunci, mace wato mutum ce mai daraja da kima, wato fiye da addinin musulunci ya ba ta daraja da kima sosai ba na wasa ba. Don kafin zuwan musulunci, mace da wato a ƙasƙantacciya ce a cikin al'umma.
Macen kenan.
Mace ƙasƙantacciya ce.
Me yasa ka ce haka?
Kafin zuwan musulunci, wato kafirci bai ba wa mace wani irin gata ba, bai daraja ta ba kwata-kwata. Amma addinin musulunci ya daraja wato mata fiye da kima, domin a wannan lokacin da mata idan baba ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa mata, to suna daga cikin abin da idan za a zo a raba gado sai a raba da su waɗannan, a ba da kaya, a ba da gida, a ƙara maka da mata ƙanwarka ce ko yayarka ce ko kuma babar ko matar babanka ce, sai a ce to su ma suna cikin gadonka.
Sai ka ɗauke su, kana nufin ka ce min idan ma ƙanwar shi ne kenan an bashi kenan a matsayin masoyiya ko me?
Eh, a'a, ya zama dai mallakinka.
Ok, kamar wata baiwa?
Eh, wala Allah kai da abin da kaga dama dai wannan yanzu mallakinka ce.
Kaman irin kaman wannan kwarkwarorin da ake yi. Haka ne, kaman ko ma a ce sistan ka ne. To kai dai gashi an mallaka maka ita, idan kana so ka sara namanta, idan kana so ka kwantar da hankali, idan kana so ka yi waye. Shine?
Eh, to haka A da kafin zuwan musulunci.
A da kenan.
Abin da yake faruwa, idan uba kamar family babban gida ya haifi 'ya'ya maza da 'ya'ya mata kuma ya bar gidaje da dukiya, to yana mutuwa shikenan kawai sai a zo a ce to wane ka mallaki gida kaza da wance da wance da wance suna cikin da dukiya kaza da kuɗi kaza, to da wance da wance suna cikin abin da ka gada. Don haka yanzu kai ne kake da iko akan gida, kai kake da iko akan kuɗi, kai ne kake da iko akan ƙannanka ko yayyanka mata gabaki ɗaya. Amma musulunci yana zuwa sai ya ce wannan ba haka ba ne, yadda namiji yake da daraja da mutunci haka mace ma take da daraja da mutunci.
Tunda dukansu ɗaya ne.
Tunda dukansu Mutane ne.
kuma babu wanda ya fi wani.
A'a, akwai daraja da kowa yake da ita. Don haka dukkan su dai mutane ne kuma bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, abokan zamantakewa ne don su kyautata wa juna, su zauna kowa yana da 'yanci daidai da darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Ina fatan kin fahimta, kuma ina fatan al'umma suna fahimtar yadda muke ba da wato misalin akan tambayar da aka yi.
Da masu kallon mu, kuna ganin mu da ni da Alhaji Umar Sani Ɗayyabu Gado-Gado, yau yana breaking mana irin wasu abubuwan da ma ba mu sani ba. To saboda haka kada ku matsa, ku zauna kusa da bakin talabijin ɗin ku kawai idan zan ce ku kalla abubuwan da muke tattaunawa da za mu ilmantar da ku mu kuma wayar da ku. Shin Alhaji Umar, menene walakanci da kansa?
To, wato wulakanci nau'i nau'i ne. Kuma musamman mu ɗauki aure domin shine abin da ya fi zama kyakkyawan tsari da kowane mutum zai ɗauki darasi a cikinsa. Saboda mutumin da ya zama ɗan musulmi kuma mamansa da babansa aure suka yi suka haife shi, to lallai daga nan zai ga darasi daga cikin gidansu yadda girmamawa da mutuntawa take tasowa, kuma da abin da ake kira wulakanci. Idan ya ga abin da ba shi ya gani a gidansu na girmamawa ba, wannan zai gane shi ne wulakanci.
To yanzu kana nufin ka ce mun Da ni da masu 'yan kallo yau, yadda kake koya mana, kana nufin ka ce min duk wani abin da ka gani mutum yake yi daga gidansu ya koya?
Eh, da yawa. Tarbiyyar da iyayenka suka yi maka ita ce kake fitowa da ita duniya. In wadda za ta amfani al'umma ce, da ita za ka amfani al'umma, kuma iyayenka ma su samu lada, kuma su sami wato sun yi ƙyanƙyashe kyakkyawan ƙyanƙyasa kenan. To wannan tarbiyyar da ita kake rayuwa gaba ɗaya ma. Akan samu akasi, abokai su ɓata tarbiyya, an maka mai kyau, amma dai mafi akasari background ɗinka na farko shi yake taimaka maka zuwa rayuwarka kai ma yadda zaka tafi da komai, kuma kyakkyawar tarbiyyar da aka baka a gida ita ce take tafiyarwa. Mu dawo kan maganar mu. Abin da kika tambaya, wato abin da yake jawo wulakanci tsakanin mace da namiji, ko a ce tsakanin mata da miji, sauka daga kan faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala da yake cewa waja'ala bainahum mawaddatan wa rahma. Wannan shine siddira da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mata da miji a kai da za su zauna su wato ainihin rayu ba bakin ciki a ciki. Ma'ana shine namiji ya ji tausayi, ya so matarsa, ya ƙaunace ta. Ita ma matar ta ji tausayi, ta so mijinta, ta ƙaunace shi. Daga sadda ka zama kana tausaya wa matarka, kana jin kanta, kana ganin ita mace ce tana da rauni, duk abin da ta yi maka na daidai, wato ta yi ƙoƙari ne shi yasa ta yi daidai. Sannan kuma duk abin da ka gani na kuskure daga gare ta, ka ɗauka cewa ita mace ce shi yasa ta yi wannan kuskuren. To insha Allahu ta'ala zai zama kana tausaya mata, kana wato jin kanta, sannan kuma ba za a samu wulakantarwa daga gare ka, kuma ita ma za ta dinga ganin girmanka, tana daraja ka, tana kuma ƙaunar ka, saboda ta san cewa mutum ne kai da kake ƙaunarta, kake tausaya mata daga dukkan rayuwarta, kake bata kuma gudunmawa a duk yadda za ta rayu da yadda kuma za ku rayu tare ku samu farin ciki.
Kada mu tsallaka, mu dawo cikin wani maudu'i. Yawanci ka san akwai wanda suke zamantakewan aure, za ka ga yanzu idan mijinki ya miki abu, ba za ki iya zaunar da shi ki ce mishi kamun kaza, kamun kaza ba. Idan ita ma ta maka abu, ba za ka iya zaunar da ita ka ce mata ta maka kaza, ta maka kaza, sai da ku dinga kumbure kumbure, ku dinga wasu abubuwa. Ko ka lura da wannan shi ma?
Haka ne. Wato kullum abin da ni nake faɗa idan wannan abin ya zo gabana, na kan ba da shawarwari guda biyu ne. Shawara ɗaya ga ɗa namiji, shawara ɗaya ga 'ya mace. Mu sani cewa dukkaninmu bayin Allah ne Subhanahu wa Ta'ala, kuma kowanne yana da daraja irin tashi.
Haka.
Mace tana da daraja mai girma a cikin rayuwar ɗan adam. Don haka ne ma hikimar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zo mana da zamantakewar tare, sai tare za mu rayu. Duk wanda bayi da mata, za ki ga rayuwarsa bata cika ba. Akwai wasu abubuwa da za a rasa a cikin rayuwarsa. Amma da ya samu mata, sai ki ga nutsuwarsa, girmansa, kwanciyar hankalinsa, kai hatta ƙiba ma likitoci na ga suna magana cewa idan mutum yana da mata za ki ga yana samu yana ɗan yin kumari. Kar dai ki gani, ni mata na biyu. Ni mata na biyu gaskiya.
Eh, amma Allah ya ce namiji ya aure huɗu ai.
Eh, yau ƙwarai da gaske wannan haka ne. A to wannan shine yake nuna wato kyakkyawar alaƙa da zamantakewa tsakanin mace da namiji yana taimakawa 100% wajen yadda za su zauna lafiya, rayuwarsu ta inganta, kuma su samu ci gaba yadda ya kamata. Ina fatan dai na amsa tambayar kamar yadda aka buƙace ta.
Haka. To masu kallon mu, kuna ji na da ni da Alhaji Umar muna tattaunawa, sai ku zauna kusa kuma ku saurara, ku ilimantu kamar yadda na gaya muku. Me ne yake kawo walakanci a zamantakewa, ko da a ce aure ne ko da a ce soyayya? Me ne yake kawo irin wa'annan problems ɗin wanda har ya zama wasu daga cikin maza ke walakanta mata?
Wato tarbiyya irin ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ya kamata kowane mutum ma, ba sai iya musulmi ba, ya ɗauka akan zamantakewar aure.
Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ka ɗauki wannan tsarin da wannan tarbiyyar a cikin rayuwar aure, to ba za ka ga baƙin ciki ba. Kuma ni ina ba da ma, wato bari in faɗa abin da ya kamata in faɗa kafin in ba da nawa ni tunanin.
Za dai su gane.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairan li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mafi alkhairi a cikin ku shine wanda yake kyautatawa iyalinsa. Ni ne kuma mafi alkhairi kyautatawa iyali. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kin ga kenan ashe kyautatawa iyali wata ɗabi'a ce kyakkyawa. An rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana taya matarsa girki. Riƙe min nama, sa wuƙa in yanka, zo kama min nan, wannan wanke kwano ne, bari in wanke, yi ɗauraya, bari na zo tsince shinkafa. Musamman al'ummar mu da yanzu yanayi ya sa mafi aksari ana tsince shinkafa.
Ya ma ka san ban tare maka numfashi ba. Ka san wasu daga cikin maza ne ke yin wannan abubuwan, wanda suke da addini, wanda suka san wannan. Yawancin maza za ka ga za su ce, yanzu misali sai in ce, "Mai gida, ka zo ka mana ɗan kicin ɗin nan, ina ɗan yi mana abinci, ɗan daka min attarugu." Ni in daka miki attarugu? Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sai ka ce wata mace, ko kuma ni in wanke miki plate, wanda ni a na tunanin, kamar yadda kuke ji kuke sauraro na, ni na tunanin kun ko in ce na ra'ayin wanda kuma hakan ne, ni ina ga gaskiya ba mu bi addini ba, ba mu bi addinin mu ba, kuma ba haka aka koya mana ba, kuma ƙauyanci ne. Me a ciki? Me a ciki dan matarka ta ce, "Mai gida, zo ka ɗan taya ni wanke plate. Mai gida, ina gyaran gado, dan Allah ɗan taimaka mana da tsintsiya"? In a polite way, wato za ta yi magana mai daɗi maka, mu'amalar ku tare kuke yi komai, abokana ne, she is everything to you, wato koman ka ce a tattare da kai. Ƙawarka ce, masoyiyarka ce, matarka ce, ƴar uwarka ce, komanka ce. Wasu daga cikin maza girman kai ba zai bar su sai su ce Allah ya sauke. Idan kuka lura, za ku ga duk yawancin gidan da ake kwanciyar hankali, ake samun lafiya, ake zama lafiya lafiya, wanda ka ɗauke shi namiji komanka ne, ka ɗauki matanka komanka ne. Idan aka zo hanyar wasa, za a yi wasa. Idan aka zo hanyar soyayya, soyayya ne. Idan aka zo hanyar faɗakarwa, faɗakarwa ne. Sai ka dinga cewa a'a, Allah ya sawaƙe. Ƙauyanci ne. Addininka bai koya maka haka ba. Ka san yawancin maza haka suke. Allah ya sawaƙe, ba zan yi kaza ba, zan yi kaza. Idan ba za ka yi kaza ba, amma kuma ita ne take kawo maka yara. Za ka ce to shikenan, kawowa yara shine aikinta, wanda ba shi haka ba ne.
Idan zan shiga cikin zancen ki, abin da kike so ki faɗa wato abu ne da yake a fili, kuma alhamdulillah idan al'umma suna ji suna sauraron mu, ya kamata su gane cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama ɗora mu akan tafarkin da ya kamata mu bi.
Haka.
Ya ce mafi alkhairinku shine wanda ya fi zama mafi alkhairi ga iyalinsa, ma'ana ya fi kyautata musu. Yanzu bari in baki wani assignment, kuma in bawa masu maka sauraro wannan, musamman 'yan uwana maza. Duk da ka yarda cewa a gidanka idan ka fita ka samo ₦1,000, za ka yalwata wa iyalinka da ₦700 ko 800 ko ma duka. To in Allah ya yarda, shi kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai buɗe hanyar samun ka, za ka sami nutsuwa, za ka samu kwanciyar hankali, duk wani abin tashin hankali ba zai zo cikin gidanka ba, sannan yalwar arziki zai ƙara cikin.
Amma ka san akwai wasu daga cikin maza wanda za su musguna wa mata, su ƙuntata musu. Abincinki yana hannun miji, cinki, shanki, suturanki, komai, rashin lafiyanki yana hannun miji. Kuma ni a nawa tunanin mace a wajen miji amana ne, miji a gurin mace amana ne. Ke ma akwai abubuwan da Allah ya faɗa da zaki wa mijinki. Za ka ga yanzu ko abinci da ka sani ba za su kawo abinci mai kyau ba cikin wannan gidan, za su fita waje su je su ci abinci. Za su musguna ma yarinyar mutane, su takura mata, su azabtar da ita. Za ga yarinya ciwon zuciya ya kama ta, a'a ta bushe, ta rame, yarinya sai ka ganta kyakkyawa kafin a ɗauko ta. Kana ɗauko ta sai ka mai da ita kamar wata baiwa, wanda ba daidai ba ne, bai dace ba. Aure ne, ibada ne, Za ku san aure ibada ne. Sannan kuma yadda ka ɗauko ta kyakkyawa, ka ɗauko ta ka musguna mata, ka dinga takura mata, ka dinga cin zuciyanka, haka Allah ya ce maza su yi?
Eh to, gaskiya wato a nan ina da abin da zan faɗa. Dukkan abin da kika zayyano ɗin nan gaskiya ne, ba daidai ba ne. Kuma duk mutumin da ma Allah ya subhanahu ta'ala ya bashi shugabanci, ba ma na iyali ba, ya musguna wa wanda yake shugabanta, ya sani cewa akwai addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Ya ce duk shugaban da ya matsawa talakawansa ko ya matsawa wanda yake mulka, ya yi addu'a akan cewa Allah ka matsa masa. Duk wanda ya yalwatawa waɗanda yake mulka, Allah ka yalwata masa. Addu'ar manzon Allah mun sani karɓaɓɓiya ce. To almuhim a nan shine kowane mutum ya sani kyautatawa wa wanda yake mulka kyautatawa ne gare shi, kyautatawa buɗi ne gare shi.
Makan shi.
Amma ina so in ɗan tara numfashinki. Kin san ku mata kullum aka zo ko judge ake yi akan wani abu, ana judgment akan wani abu, abin da kuke ɗauka shine kawai ita mace ita take da gaskiya a zamantakewar aure, ita ce. Dan na ji tun da kika soma magana an ce dandalin kyautatawa juna kuma dandalin masoya. Masoyi ba ɗaya ba ne, ba ana nufin namiji ne kaɗai ko mace kawai ba, duka biyu ne. Baki taɓa wani guri da yake nuna gazawa da kasawa ta mata da suke jawo fitintunu a cikin zamantakewa, ya jawo mazajen suke musu wani abu waɗanda za a samu zalunci.
Muna kai kenan, ba mu iso ba.
Na'am.
Tambayoyi ne da ɗaya muke da kowanne za mu zo kan shi. Ni yanzu yanda maza suke ƙuntata mata, suke musu mulkin mallaka, kuma idan aka tashi, Alhaji Umar, idan aka tashi sai a ce idan ka je ka faɗa a gidanku gashi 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 kaza kaza, sai a ce ko sauraron ka ba za a yi ba, ko ma gidanka. To iyaye, ina jan hankalinku da ku sani maza maza ne, aure kuma aure ne, aure kuma ibada ne. Za mu yi kwaikwayo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu kwaikwaye shi mu sani. Amma iyaye, ina jan hankalinku da ku sani wasu 'ya'ya suna cikin problem, suna cikin tashin hankali, wanda idan suka zo yaran cikin ku suka ce muku gashi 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 abin da yake faruwa, ko sauraron su ba za ku yi ba, sai ku ce tashi ki koma gidanki, tashi ki koma ɗakin ki. Aƙalla fa a ce yanzu mijin nan akwai wani cutar wanda yake mata a mu'amalan aure, wanda kun san Allah ya haramta wannan abin, ko ma ta yaya ne shi, ko ma menene. Daidai ne ka ce ma ‘yarka ta tashi ta koma wannan gidan? Kai ka kashe ‘yarka? Kai ka durƙusar da ‘yarka? Wanda Allah sai ya bai dace wasu iyaye su yi haka ba. Abin da ya dace shine idan mace ta zo gida ta ce gashi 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 abin da ya faru, haka ya faru, eh, za ki repeating abin da kika faɗa, zan yi. A nemo mai gidan a zaunar da shi, ya zauna da baban nata da maman nata da ma koma waye ne, a zaunar. Me kika ce? Ga abin da yayi, ga abin da yayi, kai haka kai? Sai a samu sauƙi, a sasanta tsakaninsu, a babba su haƙuri, a musu faɗa tukun su koma gida. Amma idan kuka tashi sai ku ce ma 'ya'yanku tashi ki koma gida, yarinyar nan tana da ciwo, tana da damuwa, wanda idan bata zo ta gaya muku ba wanda za ta gaya mawa. Ku zo ku sake durƙusar da 'yarku, ku lalata zuciyar 'yarku, ku sa ta a cikin wani hali, hali iri daban-daban. Idan bata ji tsoron Allah ba, za ta fara yawo a waje. Idan bata ji tsoron Allah ba, wannan kisa kisan da ake da wannan rashin jin da ake a gidan miji, zai ga ta aibatar da mijin, ta mishi wani abin da bai dace ba, wanda idan ya faru da ita, idan abu ya same ta, sai ku zo kuna kuka, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, ƴarmu, ƴarmu, wanda kuma ku ne kuka haddasa wannan abu. Haka ne?
Eh, gaskiya su iyaye wato suna da rawar da suke takawa a kowace irin rayuwa. Kuma abin da zan yi kira ga iyaye, musamman iyaye mata, su ne za su gamsar da iyaye maza abin da yake na daidai da wanda yake ba daidai ba. Kuma su ne za su nuna yadda ake cutar da 'ya'yansu. To idan kuka saurari abin da 'yarku ta zo ta gaya muku, kada ku ɗauki duka inda take da gaskiya ya zama shi za ku gaya wa mahaifi a gurinta. Domin shi ɗa namiji, wannan jagorancin da Allah ya bashi, ya bashi kaifin basira da tunani. Mafi aksari dalilan da suke jawowa Wato iyaye maza su fatattaki 'ya, su ce ta tashi ta ba su guri ta koma. A cikin duka information ɗin da zai samu, mafi akasari za ki ga an ɓoye dukkan laifuffukanta, an zo masa da gaskiyarta.
To, wanda kuma shi yake lalata aure, abin nan fa guda ɗaya ne, Alhaji Umar. Idan yarinyar nan ta yi kuskure, a nuna mata kuskuren da ta yi. Idan mijin nan shi ya yi kuskure, a nuna mishi kuskure. Duk iyayen da suke ɗaure ma 'ya'yansu baya, misali yanzu idan 'yarki ce take auren mutum, sai ki ɗaure mishi ba, ki ɗaure mata baya, sai ki je ki faɗi gaskiya, ki faɗi wasu abubuwan da ba shi ba ne, ki haɗa da ƙarya da sharri da makirci irin namu na mata, sai ki je ki gaya wa baban, sai ki ɓoye laifinta. Wa kika cutar? Wa kika cutar? Iyaye mata, ina jan hankalinku da ku sani ko kuka cutar da kanku, ka cutar da kanka, ka ɗauki wuƙa ka coka ma kanka. Idan ‘yarka ta yi laifi, a tambaye ta, me kika yi? Na yi kaza, na yi kaza. Tsakaninki da ‘yarki babu ɓoye-ɓoye, babu rufin asiri. Saboda idan abin nan ya ɓace, ke ce za ki zauna ki yi kuka. Ba dole sai mai kuɗi ba ne za a ce za a mishi kuka, har wannan talakan mai yiwuwa tana son shi. Yau idan ta zo ta wani abu ya same ta, ciwon zuciya ya same ta, ba ta iya cin abinci, ba ta iya yin komai, tana son mijinta. Wa ta saka? Har da iyayenta ta saka cikin damuwa. To ina jan hankalin iyaye da su daina ɗaure ma 'ya'yansu baya. Idan sun yi kuskure, a nuna musu sun yi kuskure. Kowaye ne idan ya yi kuskure, a nuna mishi ya yi kuskure. Idan har bai saɓa ma maganan Allah ba, dole za a gaya mishi gaskiya. To muna kan magana, za ka ga yawancin gidan auren da ake ko ma a soyayya ne, yanda maza suke musguna ma yara a cikin gidajen. Wa'annan yaran za ga zuciyarsu tsoro, suna jin tsoro, na shiga uku, yanzu in na je gida za a ce min tashi ki koma gidanki, tashi ki koma kaza.
Eh, kamar kin yi magana akan wannan.
Yawwa, to yanzu idan na yi wannan ko? To za ka ga yanzu idan a zamantakewan aure, za ka ga namiji yadda yake ƙuntata ma yarinyar mutane, musgunawan fa kala kala. Za ka ga toiletries ɗinta ba zai bayar ba, cosmetics ɗinta ba zai bayar ba, abincinta mai kyau ba zai bayar ba, kaya mai kyau ba zai bayar ba, kayan 'ya'yan shi ba zai bayar ba. Wannan yarinya ita ta zama maƙiyinsa. Akan me yasa ta zama maƙiyin shi? Yarinya kyakkyawa ya ɗauko ta, a wanke hannu kafin a taɓa. Idan ta shigo gida sai ya rugurguza mata rayuwa, ya ɓata mata, ya sa ta kamar a cikin prison take. Me ne yake kawo irin wa'annan abubuwan wanda an ƙaryata muku gaba ɗaya maza haka halin ku yake ciki, kaɗan ne baku da wannan halin? Me yake kawo haka?
Eh to, ni abin da kullum nake faɗa akan wannan shine, wato duk sadda ka yadda ka sauke nauyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka. To Hajiya Salma, daga wannan ranar ka sai reni da kuɗinka a cikin gidanka.
Haka.
Matarka ba za ka ƙara ba ta umarni ta ɗauka ba. Dalili, sabulun wanka ya kamata a ce akwai a cikin kwando, ta je wanka babu, ɗanka za ta yi wanka babu, matsala ta taso ta abin da za su ci, sun haɗa duk abin da ya kamata amma ba magi, sai dai ta je maƙota, matar maƙoci ana ba ta komai. Amma sai dai ta je ta roƙe ta ta bata. Ita kuma bata da Kuma Mace in kika ga mace ta yi roƙo, to
Wanda abun kunya ne. Abun kunya kuma. Kai ta bubbuɗawa.
ƙarshen takura ta kai takura. Domin mace gimbiya ce da ba ta yadda ta risina wa kowa sai basarake. To duk sanda mace ta tafi ta yi roƙo, ta mai da kanta roƙo, kuma halin bayi ne. Ta mai da kanta baiwa ta yi roƙo, to nata wato basaraken ya kasa mai da ita gimbiya, shine dalilin da ya sa ta koma mai roƙo.
To, idan ya tashi kuma sai ya fita waje ya kafa hula a kai, yana tafiya haka na haka haka na bubbuɗa.
A Hajiya Salma, ko dai da ni kike?
Ba da kai nake ba, Ya kafa hula yana tafiya yana haka haka, ka ƙuntata ma 'yar mutane baƙin ciki a zuciyarta.
Hula da kike ta magana. Ai mafi aksarin masu yin wannan ba sa sa hula. Dan haka A'a, Ki duba ki kula, ni dai na san mafi akasari masu yi ba sa sa hula.
Wallahi suna sawa. Akwai su.
In ma suna sa hular, to kila facing cap suke sa, amma ba wannan maganar abin da na fi so a yi a kai.
Wanda kuma ba burgewa ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Idan ka wulaƙanta 'yar mutane, ka sani kai ma za ka samu naka 'ya'yan. Ka sani kai ma kana da ƙanne, ka sani macen da ka raina ɗin nan irin mu, kamar yadda na gaya maka a baya, mu ne silan kawo ka duniya. Idan ka ci mutuncin ta, mutuncin kanka ka yi, kenan ka haɗa mu duka mata, ka ci mutuncin mu.
Idan ka fita ka tafi, kai kana ga kaman ka isa, kai kana ga kaman ka kai ka musguna ma wannan yarinyar, wallahi kana tashi kana tafiya, mutumin banza za maka kallo. Haka ne? Mutumin da bai san kanshi ba.
Wato duk sanda namiji ya kasa biya wa mace buƙatunta da Allah ya ɗora masa, to daga wannan ranar ya mai da kansa baya.
Me mace?
Mu a cikin maza ma muna kiransa da lusari.
Losari.
Domin duk kai namiji zaki kuma wato wani irin bijimi ne kai mai ɗaukan nauyin kare ga baki ɗaya iyalinka. Duk abin da zai shiga ya fito, kamata ya a ce in ya zo kanka zai zo kuma ya zama ka yi shi yadda ya kamata. Ma'ana, tun daga kan cinta, shanta, suturarta, lafiyarsa, kamata ya a ce ɗaya baka yadda ta rasa daga gurinta. Kuma kowane irin ƙasƙanci za ka je ka yi, to ka dawo cikin gidanka a matsayin sarki. Kuma ba za ka zama sarki ba sai ka iya ɗauke dukkan nauyin da yake kanka wadda mace ce ta kamata a ce ka yi mata wannan, sannan za ka zama sarki.
Maza kenan ba?
Wannan ne abin da nake kira ga kowane irin namiji, kowane irin wani namiji idan baya so ya zama wato lusari, to ya sani cewa yanzu matata, yanzu ‘ya'yana suna da buƙata iri kaza, to zan fita, zan rabu da gida ma don tafiya nemo musu abin da za su ci su sha, su yi wa kansu sutura, su zama isassu a cikin abokan mu'amalarsu.
Wannan maza kenan. Ba lusari ba. Ba lusari ba. Ba lusari ba. To, abin da maza ba su gane ba shine duk inda aka ce salamu alaikum a cikin gidanka na aure, aka ce salamu alaikum. Ka san mutanen duniya yanzu ba a kiwon dabba sai kiwon mutum.
Haka ne.
Duk inda aka kalli wasu abubuwa, ko tun ba a ce mu mata idan muka shiga, san mu mata da ƙananan magana. Idan har ka shiga ka kalla abinci babu, yarinya ta fita a cikin hayyacinta. Lokacin fa kyanta ka gani ka aure ta. To ni kam ko kana ga hakan da suke yi din dama ba son gaskiya ba ne yasa suke auren 'ya'yan mutane. Idan suka shigar da su sai su mai da su bayi, su kaskanta su, su walakanta su, su fitar da hankalin yarinya gaba ɗaya a cikin kanta. Hankalinta bai kwanta ba, balle ta maka biyayya.
To, Hajiya Salma, wato abin da ni nake kallo a cikin wannan al'amarin da ke yawan kusan zan iya cewa kike yawan maimaitawa kamar kin yi side, kina goyon bayan ɓangare ɗaya.
Hankalinta bai kwanta ba. Alhaji Umar. Ba na goyon bayan mata.
Kuma almuhim gaba ɗaya abin da ya kamata da mace da namiji su kalla shine wato mace amana ce a wajen ɗa namiji.
Haka.
Ɗa namiji amana ce a wajen ƴa mace.
Wannan haka yake.
Kuma duk wanda ya ci amanar wani akwai sakamako wanda zai biyo baya, kuma idan ya biyo mummuna ne ko kyakkyawa za ka same shi da abin da kai. Idan mummuna kai, in ya tashi kayi ɗaya zai dawo maka a 10. Idan kyakkyawa kai, in ka tashi ya tashi kayi ɗaya zai dawo maka a 10. Kaga kenan ya rage namu da mace da namiji su san me ya kamata su yi wa junansu don kyautatawa da kuma zamantakewa lafiya.
Ni a nawa fahimta, ni na ga ƙasƙanci ne a samu namiji kamar yadda ka faɗa ka ce namiji ba kowaye ba ne namiji. Kaɗan ne ake samu maza, akwai su ba babu ba. Wanda suke da kirki akwai su, marasa kirki yau gashi akan su muke tattaunawa su ma akwai su. Idan har kai namiji ne, an kira ka da namiji, ka amsa sunanka namiji, ka sa hula a kanka, ya kamata idan an zo gidanka a san kai namiji ne. Ba wai ka dinga zalunta 'ya'yan mutane, kana cin mutuncinsu ba, kana musu wani abu, idan ka tashi kuma biyan bukatanka ka kira su lokacin. Wa'annan yaran za ga jikinsu yana karkarwa. Su rasa yadda za su yi, iyayensu ba su karɓe su ba, inda za su je su gaya musu damuwansu. Za su rasa yadda za su zama stranded. Alhaji Umar, za su rasa yadda za su yi, su ce su sun shiga uku. Cases nawa nake ji, mata nawa suke yin magana akan abubuwan da mazajen su suke musu. Ka rasa yadda za ka yi da rayuwanka. Aihuwa ne kawai ya kai ka gida? Ba aihuwa ba ne ya kai ka gida. Aihuwa ana son shi amma da kwanciyar hankali. Idan har wannan yarinyar ba za ka iya kula da ita ba, to yaya idan ta haifa maka yara ba? Ya za a yi? Makarantansu, tarbiyyansu, cinsu, shansu, idan ba za ka mata ba ai za ka ma 'ya'yanka. To masu kallon mu, kuna saurara na da ni da Alhaji Umar muna tattaunawa. Za mu ji hutun ƙaramin lokaci mu dawo, idan mun sha ruwa za mu ci gaba insha Allah.
Kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, muna cikin wannan shirin namu na Duniyan Soyayya part to part. Na gaskiya da gaskiya muke yi yau, muke gaya muku abubuwan da yake faruwa a zamantakewan aure, yadda maza suke walakanta mata, wanda ba daidai ba ne suke yin haka. Idan an taɓa su sai su ce su maza ne, to ba maza ba ne ku. A je a samu ɗan zani a ɗan ɗaura a tsayar da za a yi. To duk namijin gaske ba zai yi abubuwan da kuke yi ba.
Hajiya Salma, idan kika ce su samu zani, kina nufin kin mai da su mata. Aikin daraja su.
Zuciyan ne babu.
Aikin daraja su.
Me yasa ka ce haka?
Ai idan kika ce a ɗaura zani, kin mai da su mata. Wannan sunan dai da na ba su na lusarai shi zaki ba su.
To.
Duk namijin da ya kasa kare haƙƙin matarsa, to wannan namijin ya sani sunansa lusari daga yau.
Kuma kar ya je waje ya ce zai buɗa mutane, abokina zai yi aure, kana shiga mu ne abokanayen ango aina.
To ai shi
lusari, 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 wa ya gaya maka? Ka ajiye kanka a lusarinka, ka ajiye. Idan za ka shiryu, ka shiryu. Idan za ka daina, ka daina, saboda kana cutar da kanka ne. Kai ne baka sani ba, burgewa ba ne. Za ka ga maza za su fita waje su je su ci abinci mai kyau, su je suna bin matan banza a waje, ba sa kula da na cikin gida. Daga wannan ma ka san lusari ne kamar yadda ka faɗa.
Allah ya shirya da mu.
Amin, amin. Alhaji Umar, to ya kake gaya za a yi magance irin wannan matsalolin da ake samu a zamantakewan aure, wanda yara za ka gansu, Allah sarki, suna cikin damuwa? Duk da na san mu mata mu ma muna da namu matsalan, amma duk inda miji yake kyautata miki, zuciya yana son mai kyautata mishi. Wallahi tallahi mu mata muna da rauni, za ka ga ba ma son wannan mijin, za mu je mu aure shi, kyautata wanda zai mana har za mu zo mu fara son shi. Ya za a magance irin wannan matsalolin da yake faruwa a cikin al'umma?
To alhamdulillahi rabbil alamin, ni abin da kullum nake faɗa shine idan mun bi tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah ta'ala a kowace irin rayuwa za mu yi nasara. Ginshikin rayuwar ɗan adam shine zamantakewa, ko in ce aure da soyayya. Domin ayar da take magana akan auren kanta, maganar da ta fara yi ita ce wato soyayya. Ta ambaci soyayya. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Ma'ana ku auri abin da kuke so, ko malamai sun ce abin da ya muku daɗi, amma ginshikin shine soyayya. Sannan wata aya tana cewa zuwwina linnasi hubbu shahawati. Abin da malamai suke fassara kullun sha'awa shine so, daga so ne, daga so ne, sai ka so abu ma sai ka sha'awarsa. Don haka ginshikin shine soyayya. To idan babu soyayya a cikin zamantakewar aure, babu tausayi, to komai rushewa yake. Idan namiji yana so gidansa ya zama kyakkyawa, mai daɗi tsakaninsa da matarsa, mai zama lafiya, to ya sani cewa daga ranar da ya ɗauka shi miji ne ba azzalumi ba.
lafiya
Ya ƙaddara shi jagora ne mai adalci, ba surkududu ba.
Ba lobiyo ba.
Ba kuma lusari.
Ba lusari ba.
To idan ya yarda Lallai idan ya yarda shi yanzu jarumi ne, abinda duk ya kamata in yi wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mun zan yi iyayi na in gane nasara.
Dan wannan ba namiji ba ne.
To in Allah yadda, Allah zai ba shi jagoranci a hannun shi, zai ɗora shi akan matarsa, zai sallada masa, wato in na ce sallada in fassara Hausan, shine zai ba shi wato hankalinta ya zama tana bin shi sau da ƙafa. Kuma idan ma bata bi shi sau da ƙafa ba, ina masa albishir, zai zo ya samu wata matar wadda za ta bi shi sau da ƙafa, kuma Allah ya saka masa da alkhairi akan abin da ta yi masa na zalunci.
Wannan haka yake.
Don haka kenan idan namiji ya zama jagora na gari a gidansa, zai zama wato yana da sakamako guda biyu. Sakamako na farko a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sakamako na biyu kuma matarsa za ta yi masa biyayya, kuma zai ji daɗin shugabanci da yake mata, domin za ta kwantar da hankalinsa, kamar dai abin da yake faruwa a cikin gidana. Gaskiya alhamdulillahi, ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina alfahari da matata.
Gaskiya kana ji da matarka.
Alhamdulillah.
Kana yabanta sosai sosai.
Eh, ƙwarai,
Kuma kana ƙaunanta, ni ne shaida.
Eh, alhamdulillah.
Haka ne.
Ƙwarai da gaske, masha Allah.
To kana ga hakan yana kawo zaman lafiya na tashin hankali da musguna ma 'yar mutane a cikin gida, duk da mun san mu mata Muna da laifi, muna da wasu abubuwa, amma akwai abubuwan da idan kana wa mace, mace tana da rauni, mace shi yasa ake kallon ta kamar bata da wayo. Idan kana mata, tun yaushe za ka sace zuciyanta, za ta maka biyayya, za ta faranta maka rai, ta kyautata maka. Baka ban abinci balle in samu ƙarfi. Baka ban riga ba in sa in fita cikin jama'a. Ban yi wa mijina kwalliya ba. Ban mishi gayu ba. Ban dafa mishi abinci mai daɗi ba, abincin bai kawo ba. Ban shafa mishi turare ba, bai kawo ba. To ya ba zai sha'awar wata mutumiyar banza a waje ba? Haka ne?
Allah ya kiyashe mu. Kullum abin da nake faɗa shine abin da na faɗa a farko, maimaitawa zai. Babu wani abu da za ka samu ga matarka muddin ba kai bane ka samar da shi. Domin ita matarka tana nufin cewa kai ne. Domin ita dama can rayuwar mace ba ta rayuwa akan diga-diginta, sai dai ta rayu a baya a wuyan wani, kuma shi ne namiji.
Haka.
Idan aka haife ta, mahaifinta ke ɗaukar nauyinta, mahaifinta ne ke gyara ta, mahaifinta ke sai mata kayan kwalliya, mahaifinta ya nema mata kuɗin makaranta, mahaifinta shi yake tarbiyyanta, ya bata sutura, har da ka gani kai sha'awa, kuɗi ake kashe mata. Ita 'yar gata ce, da kuɗi ake rayuwa da ita. Talauci ko kuma in ce wato rowa.
Sannan ban tare maka numfashi ba?
Yawo. Rowa baya iya tafiyar da rayuwar mace. Domin ita komai nata sai an kula da shi yake zama. Daga sadda ta fito daga hannun mijinta, iyayenta, za ta faɗa hannun mijinta.
iyayenta,
Shi ma irin abin da iyayen nan suke yi ake so ya mafi ko ya ƙara a kai. Ya ba ta ci, ya ba ta sha mai kyau, ya ba ta riga mai kyau, ya ba ta turare, ya mata kwalliya da an ganta a ce wannan matarsa ce, abin alfaharinsa, sai ya ji daɗi.
To, abin da maza ba su gane ba.
Daga radda shi ɗin ya ƙare ko ta tsufa, lallai yana ƙara nunawa idan tana da 'ya'ya, wannan 'ya'yan su ne za su zo su rayu da ita. Ka kin ga automatic rayuwar mace a wuyan waɗansu take rayuwa.
Haka.
To don haka duk sadda wani a cikin waɗannan mutanen guda uku ya kasa gudanar da aikin shi daidai, to wannan gazawar tashi za ta bayyana a cikin wato rayuwar ita macen, kuma zai kasa samun yadda yake so. Idan uba ne ya kasa yin abin da ya kamata a kan ‘yarsa, to ‘yar in ba Allah ya kiyaye shi ba, za ta shiga hanyar banza ta hanyar neman abin da ya kamata ta zama ƙawayenta tana ganin shi da su, mahaifinta ya kasa mata, sai ta lalace. Idan kuma miji ne yake yi wa matarsa irin wannan, ya kasa mata abin da ya kamata ya mata, shi kuma duk abin da yake gani a wajen wata mata ko wata budurwa a waje, zai rasa shi a wajen matarsa. Idan ɗa ne ya kasa yi wa mahaifiyarsa abin da take buƙata, to shi kuma wannan zai rasa albarka. Waɗannan abubuwan guda uku fulo ne da kowanne sai ya yi aiki kafin ya ci moriyar aiki. Kamar yadda na zayyana miki su, haka yake. Wannan shi ne ginshiƙi a kan rayuwar ‘ya mace da kuma gudanar da rayuwarta.
To, ga nawa ra'ayin, ni ina ga a nawa tunanin duk macen da ka ganta wulaƙantacciya, miji ya walaƙanta ta, yadda na faɗa maka a baya, cinta ba mai kyau ba, zai fita waje ya ci mai kyau, riganta ba na kirki ba, baya mata komai da ya kamata wanda Allah ya ce ya yi. Ni ban raina wannan yarinyan ba, ni mai gidan shi na raina, saboda ya walaƙanta kanshi. Duk namijin da zai yi wannan abubuwan ma mace, ya walaƙanta ta, ya musu wasu abubuwan da bai kamata ba, kuma bayan yana son ta ya auro ta, ba dole aka mishi ba. Gaskiya ni a gabana shine ƙasƙantacce. Kana ga ƙasƙantacce ne ko ba ƙasƙantacce ba? Walaƙantacce ne ma.
Gaskiya a wato idan kika faɗa kamar abin da muka faɗa a farkon zancenmu shine kasa ɗaukar nauyi lusaranci.
To, lusari ne. To ni ina ga idan namiji yana mace haka, kamar yadda muka faɗa, cinta, shanta, suturanta, rashin lafiyanta, kai ka san Allah shi ya ce ai haka. Ita ma ta san abubuwan da Allah ya ɗaura a wuyanta wanda za ka mata. Ni ina ga kai ne idan an kalle ka, Kuma ba ma ina gani ba, kowa idan ya kalle ka ya san kai ba mutumin kirki ba ne. Saboda kai babban lusari ne ma ba lusari ba. Ba mutumin kirki ba ne. Idan ka fito kana baki, kana wani kuri, kana waye, ka duba gidanka kafin kai kuri. Idan gidanka ya gyaru, ya yi kyau, kai ne kai kyau. Ka zama namiji kamar yadda Alhaji Umar ya faɗa. To, amma sukukur sukukur lusari, wai an tambaye ka kai namiji, wa ya gaya maka kai namiji? Eh? To saboda haka ina jan hankalin maza wanda suke da wannan halin da su daina. Idan mace ta yi maka laifi, in ta maka laifi ba sai ka hukunta ta da wannan abubuwan da ya zama dole a kanka ba. Wannan abin dole ne, haka ne? Wannan abin dole ne. To tun da ya zama dole, da kai da ita ba wani zan hukunta ta. Ba hukunta ta kake yi ba, wannan abin ya zama dole. Kiranta za ka yi, ka zaunar da ita. Abin da kika yi kaza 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 nan ba na son shi. Abin da kika yi kaza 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 nan ba na son shi. Idan ita ma ka mata za ta gaya maka, sai a samu zaman lafiya, a zauna lafiya lafiya. Haka ne?
Gaskiya ne, gaskiya.
To, amma sai ka dinga ɗaukowa ka ce za ka azabtar da ita, ba za ka bata abinci ba, ba za ka bata wasu abubuwa ba. Gaskiya ni ina mamakin wasu matan ma da ma har miji baya sauke hakkin da Allah ya faɗa mishi ma har in zo shimfiɗansa ba, ba zai yiwu ba. To masu kallon mu, da fatan kun ilimantu kuma kun nishaɗantu da Salman kuma kun amfana da abin da muka gaya muku. Ban ɓoye muku, mun gaya muku gaskiya ne. Gaskiyanta ita ne muka buɗe muku muka gaya muku. Da fatan za ku daina, da fatan za ku kuma gyara. Allah Ubangiji ya sa mu dace, sai mun haɗa karo na gaba insha Allah, a huta gajiya.